Ma ismu shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma salli ala Muhammadin wa wannan wani taimakon gaggawa ne da za ka yi amfani da shi kafin ka ga ƙwararren likita. So da yawa ana mana tambaya a ce, "Malam, me fa'idan wannan ruwa?" A yau ga ansa. Wannan shi ake kira ma'ukan. Idan kana shiga ko kana ziyartar Islamic chemist, shaguna na magunguna na musulunci, za ka yi ta haɗuwa da wannan ruwa saboda yana daga cikin ruwa mai amfani sosai ga lafiyar ɗan adam. Zan faɗi kaɗan daga cikin fa'idojin shi. Wannan ma'ukan ɗin, idan mutum na fama da ciwon ciki, cikinsa na murɗawa, yana damƙa, to za ka ɗibi wannan ruwa na kal, sai ka samu ruwan ɗumi ko ruwan zafi rabin kofi, sai ka zuba marfin ruwan kal marfi uku, sai ka motsa. Bayan ka motsa, sai ka karanta wannan addu'a, ka ce as'alullahu azim an yashfi. Idan kai ne za ka kanka, in wani za ka mawa, sai ka ce as'alullahu azim an yashfika, sai ka tofa ƙafa bakwai. Idan ka tofa, sai ka sha wannan ruwan. Da izinin Allah, cikin ƙanƙanin lokaci ciwon ciki zai daina. Idan aljani ya buge wani, maimakon a ce ana ta ruƙiyya, ana ta kokuwa da shi, kawai abin da ya kamata ka yi shine ka nemi wannan ma'ukal ɗin marfi uku, kar ka haɗa shi da komai, ko marfi ɗaya ko marfi uku, ya danganta. Sai ka tofa Fatiha ƙafa bakwai, ka tofa kul a'udhu bi rabbil falaq ƙafa bakwai, kul a'udhu bi rabbin nas ƙafa bakwai, da niyyar neman wa wannan mara lafiyan waraka daga wannan cuta na iska da yake damunsa, sai ka bashi ya sha. Nan take ba za a yi minti 10 ba, za ga ya warware, ya tashi, ya ci gaba da harkokinsa. Wannan suna cikin fa'idoji mujarrabai da ake yi don magance waɗannan matsala. Amfanin ma'ukal yana da yawa, amma wannan kaɗan kenan daga ciki. Ina fatan kun amfana da wannan bidiyo. Idan kun ji daɗinsa, ku danna mana like, sannan ku share. Ku ci gaba da bibiyan Alwahada Global Herbal Services domin samun abubuwa masu amfani, addu'o'i mujarrabai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.